Wanda bisa yaddansa da ikonsa da idanunsa da ya kaddara haɗu a wannan rana ta yau ahad, yau 25 ga watan Dhulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara at-Tayyibatu Tahira 1443 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory, yau 24 ga watan 7 Julai kenan 2022, 2022. Ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun ga wucewan Idul Adha lafiya. Muna fatan Allah shi karɓa mana duk ibadun da mun kai a ciki na azumin Arfa da sauran azumtan wayannan kwanuka masu tsada guda 9 na farkon Dhulhijja. Kuma muna yi ma 'yan uwanmu musulmai alhajjaj wanda suke can ƙasar Saudi Arabia, garin Makka, sun riga sun gabatar da manasikul hajj. Muna musu fatan hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban makfura. To gashi mun dawo, za mu ci gaba da karatu insha Allahu. Kuma muna cikin fasan da ke bayani game da khilafa na Uthman bin Affan. Kuma ban manta ba, mun kwana ne a inda da mallan na ta ambata mana shekara ta kaza abin da ya faru lokacin khalifancin Uthman, shekara na kaza abin da ya faru. To mun kwana a inda ya ce a shekara ta 35 ne an ka kashe Sayyidina Uthman, haka ne ko? Na mun ka tsaya, za mu tashi inda ya ce ƙala Zuhuri, haka ne? Tayyib, dan mu ji yaya mutuwar sai kasance, kashe shi an kai, wa suka kashe shi, mi asababiya, mi ya faru da sauransu, duka duk abin da zai biyo baya kenan insha Ar-Rahman. Tayyib, sai malai ya ce qala Zuhri, Imam Zuhri ya ce waliya Uthman al-khilafata 12 sana. Wato Uthman radiyallahu an ya jibinci khalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalifa na uku tsawon shekaru 12. Ya amalu 6 sinina la yanqimu nasu alaihi shay'a. Ya gabatar da shekara 2, shekara 6 na farko ba wani wanda yake daga masa karamana, ba wani wanda ya kyamaci wani abu da yake yi. A ya yi wani shekara 6 na farkon khalifancinsa la salun alun da jama'a. Wa innahu la ahabbu ila Quraish min Umar bin al-Khattab. Har ya zama haƙiƙa sahabi Uthman bin Affan ya fi soyuwa zuwa Quraishawa fiye da Umar dan Khattab. Me yasa mala ya kawo wannan mukarana? Saboda Umar dan Khattab shine khalifa na biyu wanda bayan ainihin kashe shi da an kai ne sai Sayyidina Uthman ya zan khalifa na uku, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara. To saboda haka sai ya zan shi a zamanin khalifancinsa har ya fi soyuwa zuwa ga Qurayshawa, ma'ana Qurayshawa sun fi son shi fiye da Umar. Kamar ka ce dan me? Sai ce li'anna Umara kana shadidan alaihim, saboda Umar ya kasance mai tsanani a kansu, mai tsanantawa a kansu. Falama waliyahum Usman, lokacin da Usman ya jibinci jagorancin khalifanci bayan Umar, lana lahum, sai ya tausasa gare su, wa salam, kuma ya buɗe ƙofarsa, yana saduwa da su, yana haɗuwa da su, yana jin kokensu da sauransu. Thumma tawani fi amrihi, sa'an nan ya ringa bi da sannu kaɗan da kaɗan a cikin al'amarinsa. Wasta'amala akriba'ahu, sai ya shugabantar da danginsa na kusa, wa ahlu baitihi, da kuma mutanen gidansa, fi sittil awakhir, a shekara 6 na ƙarshe. Kun san shekara 12 yayi ko? To shekara 6n farko ya aiwatar da al'amura, mutane kowa na san barka, ba wani matsala. To a shekara na shiddan ƙarshe, shiddan farko ne ya zan ba matsala, to shiddan ƙarshe sai Uthman ɗan Affan sai ya fara shugabantar da matsayai ga danginsa na kusa, akriba ahu, danginsa na kusa da kuma mutanen gidansa. Kuna fahimta? To kun ga nan dole me? Dole koke ya biyo baya ko? Wa kataba Marwan bi khums Ifriqiya, ya rubuta ma Marwan, wana almana Marwan bin al-Hakam, ya ainihin wato rubuta masa yana da khumsin Ifriqiya. Ifriqiya Afirka kenan gabaki ɗaya. In an ce khumus, 1 bisa 5. Wato abin da kenan shine akwai abin da ake ce ma ghanima, akwai abin da ake ce ma alfa'al. Ghanima shine musulmai su je wani gari da a zamanin Manzon sallam, da umarnin Allah ta bakin manzon sallam, manzon ce ku je ku yaƙi yan gari ne ko mutai, manzon ya jagoranci a je a yaƙi.
An aka yaƙe su, aka ci su da yaƙi, to abin da an ka samo daga hannuwansu na dukiyoyi da sauransu ya zama mai ganima, za a raba shi tsakanin waɗanda suka je wannan yaƙi. Kun gane ko? Amma fa'al, wato a je a samu gari ba tare da an yaƙe su ba, su ce sun sadda kai, sun ba da kai, sun yi surrendering, yanzu su dai su masha Allah ba faɗi, ba sa son faɗa, ba komai komai ya sun yadda ya zama na musulmi. Ko kuma a je garin kawai ya zama ko mutanen garin sun ji labarin musulmi na zuwa, su gudu su bar garin, duk da abin da suka mallaka duk su bar shi a garin, amma su su gudu. To yanzu musulmi suka zo, yanzu abin da suka mallaka wannan ba za a ce mai ganima ba, fa'al ake, saboda ba a yaƙi ba. Kuna fahimta? To sai shine ya rubuta ma Marwan dan Hakam cewa yana da humusi, ma'ana ɗaya bisa biyar, one fifth of Ifriqiya gabaki ɗaya. Kuna fahimta? Wa ata akriba'ahu, haka ne ko? Akriba'ahu wa ahla baitihi almal. Kuma Sayyidina Usman ya baiwa danginsa na kusa da kuma mutanen gidansa dukiya, ya babba su dukiya. Kuna fahimta? Tana wani ya ce, to ya kuma za a yi khalifa ya ta ɗaukan dukiya baituma ya ta watan da ita yana ba danginsa na kusa da kuma mutanen gidansa ko? Sai mala ya ce wa ta'awwala fi dhalika sila allati amara Allah biha. To sai Sayyidina Uthman ya tawilin wata aya wacce Allah ke umurta da asadar da wani zumunci. Kuna fahimta? To shi sai tawilin wannan abin da ya raba, dukiyar da ya raba mai danginsa na kusa, mutanen gidansa, a matsayin ita ce sadarwar da Allah ya umarni a sadar da ita. Kuna fahimta? Wa kana sai ya ce inna Aba Bakrin wa Umar, haƙiƙa sahabi Abubakar da Umar, taraka min zalika ma huwa lahuma, ya ce sun bar abin da yake nasu a cikin wannan, mana abin da yake nasu khassa. Shi a nashi ta'wilin da yayi, a wannan dukiyar da ya ba danginsa na kusa na mutanen gidansa, sahabi Abubakar da Umar duk sun zo sun wuce sun bar wa'annan basu. To shi a nashi tawilin wannan abubuwan da suka bari shine shi yanzu sai ya karɓa, sai ya rarraba ma mutanensa. Kuna fahimta? Ya ce wa inni akhadtuhu, ni sai na karɓi wannan dukiyoyi, wannan ababen da shi Abubakar radiyallahu an da Umar radiyallahu an ba su ɗauka ba. Fa qasamtuhu fi aqriba, ya ce sai na raba wannan dukiya a cikin dangi na da kusa. Fa ankara nasu alaihi dalika, da ya faɗi wannan shine hujjansa, sai mutane suka kyamaci haka akan shi. Kun ga an fara samun matsala kenan. Mutane suka kyamaci wannan abin da ya yi. Akhrajahu Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad shi fitar da wannan hadisi. Kuna fahimta? Wa akhraj Ibn Asakir, Ibn Asakir ya fitar da hadisi min wajen akhar, ta wani fuska daban, an Zuhri, har yau da daga Imamu Zuhri. Qala Imamu Zuhri ya ce qultu li Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce nace ma Sa'id dan Musayyib. Sa'id dan Musayyib laysa huwa min yani min as-sahaba, walakin min fudala at-tabi'in, ay min a'immat at-tabi'in. Yani Sa'id ibn al-Musayyib ba shi daga cikin, ba sahabi ba ne, amma yana daga cikin manya-manyan shugabannin tabi'ai waɗanda suka yi zamani da sahabbai. Kun gane ko? To shi Imamu Zuhri, kuma Imamu Zuhri yana ɗaya daga cikin manyan maluma na Imamu Bukhari. Kuna fahimta? To sai ya ce na ce ma Sa'id ibn al-Musayyib, na ce hal anta mukhbiri kaifa kana qatl Uthman? Shin zaka iya ban labari yaya aka kashe Sayyidina Uthman? Ma'ana yaya kisan Uthman ya kasance? Kun ga san ya tambaya ko? Wa ma kana sha'nun nas wa sha'nu, kuma me sha'anin mutane ya kasance da kuma sha'aninsa? Walima khadalahu ashabu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma dan me sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka wulaƙanta Sayyidina Uthman? Zaka ban labari? Kun ga ya tambaye shi ababai guda nawa in kun fahimta? Ababai guda uku. Shin zai bashi labari yaya kisan Sayyidina Uthman ya kasance? Me ya faru? Me sababi? Waye kashe shi? Ɗaya kenan. Sannan ya sha'anin mutane ya kasance kuma, ma'ana kenan bayan kashe shi din, ina ba za mamta da kuma shi sha'aninsa. Sannan na uku, me yasa sabon Annabi sallallahu suka wulaƙanta shi? Ma'ana magana abubuwa kamar wanda yake na wulakanci gare shi, me yasa haka? Kun ga tambaya guda uku. Faqala Ibn al-Musayyib, sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ce qutila Uthman mazluman. Da farko dai na son gaya muku, an kashe Sayyidina Uthman ne yana wanda an ka zalunta, ma'ana An kashe shi ne da zalunci. Kuna fahimta? Wa man qatalahu kana zalima, ya ce kuma duk wanda ya kashe sahabi Usman to ya kasance azzalimi. Sa'id ibn Musayyib yake gaya mushi. Na farko dai an kashe shi ne yana wanda an ka zalunta, an kashe da zalunci. Na biyu kuma duk wanda ya kashe shi to ya tabbata ya kasance zalimi, azzalimi. Wa man khadhalu, amma wanda ya wulaƙanta shi, kana ma'zuran, to shi wanda ake ba uzuri ne. Za ku ji dalili. Kuna fahimta? Fa qultu, sai nace, in ji shi Imamu Zuhuri, kaifa kana zalika? To yaya haka ya kasance? Yaya irin wannan amsa da ka ban yaya kasance haka? Kace wanda ya kashe shi azzalimi ne, sannan kuma wanda ya wulaƙanta shi wanda ake ma uzuri ne, ya haka ya zama? Qala, sai ya ce, inna Usmana, lalle sahabi Usman, lamma waliya, lokacin da ya jibinci khalifanci a matsayin khalifa na uku bayan rasul manzon sallam, kariha wilayatahu nafarun min sahaba, wasu jama'a daga cikin sahabbai sun kyamaci shugabancinsa. Kun ga tun daga farko kenan, lokacin da ya jibinci khalifanci na manzon sallam a matsayin khalifa na uku, wasu jama'a daga cikin sahabbai sun kyamaci khalifancinsa. Kamar ka ce don me? Sai ya ce li'anna Usman kana yuhibbu qaumahu, saboda sahabi Usman ya kasance mutum ne wanda yake son mutanensa. Su waye mutanensa? Banu Umayya. Kuna fahimta? Bari mu ba da misali. Kamar yanzu kai mutumin Zariya ne, haifaffen Zariya, a garin Zariya ka taso a Zariya, kai karatu a Zariya, kai ilimin ka duka na boko da na Arabiya a Zariya, kuma ka zama shugaba a Zariya. Amma shugaba a Zariyan ba na yin Zariya kaɗai ba, shugabanci ne wanda ya haɗa wasu sauran yankuna wanda ba Zariya ba. Kuna fahimta? To in ba hankali aka yi ba, in ba shiryawan Allah da kiyayewan Allah ba, za ka wuri shugabancin nan ko da an aiko da wani abu na riba ba jama'a, za ka ɗan nemi ka fifitawa Zariya saboda kai daga nan. To kama haka ne. Kuna fahimta? To fawaliyan nasa 12 sana, sahabi Usman ya shugabanci mutane tsawon shekara 12. Wa kana kathiran ma yuwalli bani Umayyata mimman lam yakun lahu ma'an nabiyyi alayhi salatu wassalam suhba. Yace sai dai kuma da yawa waɗanda sahabi Usman ya kasance yana ba su shugabanci daga mutanensa Bani Umayya, akwai wanda ma bai da abota da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai da suhba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato bai ko a Madina yake bai taɓa takawa ya je gidan manzon Allah ya zauna ba, ko ya je masallacin manzon Allah bai taɓa ba. To ko daga cikin wanda ya ba shugabanci ya zarba musu daga cikin mutanensa, akwai wanda ma ba su da suhba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yaji'u min umara'ihi ma yunkiruhu ashabu Muhammad alaihi salatu wasalam, sai zama abin da sahabban manzon Allah sallam suke kyamansa sai zan yana zuwa ta ɓangaren shugabannin da shi Uthman ya shugabantar daga cikin mutanensa. Kuna fahimta? Wa kana Uthman yasta'tibu fihim fala ya'ziluhum. Amma sahabi Uthman duk da wannan sai ya kasance yana neman yadda ga su wannan dangin nasa da ya shugabantar, ko da ba su da suhuba, ko da ba su da abotaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in aka kawo kukansu fala ya azlum, bai cire su, bai cire su daga shugabancin ya canza da wani. Tunda jama'a, in jama'a suka kawo ku koke game da wane, kuma aka bincika aka samu daidai ne, kaza kaza kaza, kuma wannan abin da ya cancanci a dakatar da shi sai a dakatar da shi ko? To shi sai zama baya dakatar da su in koda irin wannan koken ya zo. Wa zalika fi sanati 35, kuma wannan al'amari ya kasance ne a shekara na 35 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana fi sitt al-awakhir, to lokacin da sahabi Uthman ya kasance a shekara na shidan ƙarshen khalifancinsa, bayan shekara na shidan mai farkon khalifancinsa, a shekara na shidan ƙarshen khalifancinsa, sai zan ista'fara bani ammihi, sai zan yana fifita 'Ya'yan baffansa. Waye baffa? Wa ko ƙani nawa? Na uba ko? Waye kawu? Wa ko ƙani ta ɓangaren uwa. To sai zan yana fifita 'ya'yan baffansa, wato 'ya'yan ƙani ko wan mai mahaifinsa. Fawallahum, sai ya ba su shugabanci, gwamnoni, wa ma ashraka ma'am, kuma bai haɗa wani tare da su ba. Wa amarahum bi taqwallah, amma bayan shugabantar da su, kafin su tafi sai da ya umarce su da cewa ku ji tsoron Allah. Fa walla Abdullahi bin Abi Sarh Misra, daga cikin danginsa na kusa wanda ya ba su shugabanci na gwamna, sai ya bai wa Abdullahi dan Abi Sarh gwamnan Misra, Misra dai Egypt. Fa makasa alaiha sinin, sai shi wannan ɗan uwan sahabi Uthman wanda ya ba shi shugabanci na Misra, gwamnan Misra, sai ya zan ya jibinci shekaru masu yawa akan wannan karaga na gwamnan Misra. Faja alu Misra yashkuna, wata rana sai mutanen ƙasar Masar sun ka zo sun ka kawo ƙaran gwamnansu gurin wa? Gurin Khalifa Uthman bin Affan. Wa yatadallamuna min, amma suka ce ma sahabi Uthman suna neman ya kwato musu abin da shi gwamna ya zalunce su, suna so da Allah ya ƙwace musu abin da ya zalunce su. Wa qad kana qabla dhalika min Uthman khunatun ila Abdullah ibn Mas'ud. Sai dai kuma kafin haka Sabi Uthman ya kasance yana da wani al'amari wanda yake kyama zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, ba shi kadai ba, wa Abi Dar da Abi Dar al-Ghifari, ba su bi ba, wa Ammar bin Yasir da Ammar dan Yasir. Kun ga wa'annan manya ne daga cikin sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam, manya manya. Na farko dai Abdullahi bin Mas'udin shine ma ɗan leƙen asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine private secretary na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An nuna a tarihi idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo majalisi zai zauna, shi yake cire wa manzon Allah takalmi. Idan manzon Allah ya miƙe daga majalisi zai ban majalisi, shi yake sama manzon Allah takalmi. In manzon Allah na tafiya, wani lokaci yana tsayawa a gaban manzon Allah, wani lokaci ya koma bayan manzon Allah, wani lokaci ya tsaya daman manzon Allah, wani lokaci ya tsaya hagun manzon Allah, so da duk wani abu mai cutarwa da ya samu manzon Allah kai ya samu manzon Allah, shi ya same shi. Kuma shi ne farkon wanda ya fara bayyana karatun Alkur'ani a bayyane, har Abu Jahal ya tashi ya mare shi. Kafin shi ba wanda ya taɓa yin haka, saboda musulmi a lokacin sun zan wanda an ka raunana, an fi ƙarfinsu a lokacin, fi ashaddil qilla, suna cikin tsananin karanci, ba su iya komai. To shi duk da haka shine farkon da ya fara bayyana karatun Alkur'ani bayyane, Abu Jahal ya mare shi. Kuna fahimta? To sai ya zan Sabi Usman yana da wani abin da yake kyama ga Abdullahi bin Mas'ud, ba shi kadai ba, da Abu Zaril Gifari. Abu Zaril Gifari ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma shi ne wanda ya taɓa ce ma manzon Allah sallam, ya ce ya Rasulallah, hala tasta'miluni aw kama qala, ya ce manzon Allah, baka bani shugabanci ba? To yana daga cikin dattijai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu. Sai manzon Allah kalle shi ya ce ya Abadar, ya kai Abadar, innaka da'ifun, lalle kai mutum ne mai rauni, saboda ka tsufa. A lokacin ya haura shekara 80. To wanda ya haura shekara 80 zai iya tasarrufi cikin shugabanci? Ya ce innaka da'ifun ya Abu Dhar, kai mutum ne mai rauni, wa innaha amana, shugabancin nan kuma da kake roƙon in baka amana ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma lalle wannan shugabancin da kake roƙo in baka ran tashin alkiyama zai zama sanadiyan wulaƙantuwan jama'a, shugabanni da yawa, kuma da nadama. Wani lokacin da nadama ba zai amfani ba. Sai ce illa man akhadha bi haqqiha, face wanda ya riko da haƙƙin shugabancin, yayi adalci, ya ba kowa haƙƙinsa, ya kare ma mutane rayuka su gwargwadon abin da yake iyawa, sauran ya ban ma Ubangiji, ya kare ma mutane mutuncinsu, ya dai abubuwa, ya adalci dai a shugabancinsa. Wa adda alladhi alayhi fiha, kuma ya ba da abin da Allah ya dora a kansa na nauyin shugabanci. To wannan shine kadai wanda ba zai wulaƙanta ba ran tashin kiyama, kuma ba zai nadama ba.
To Abu Zar shine wannan, kuma shine wanda bai jin tsoron faɗin gaskiya a gaban kowa a duniya. In kana maganan waɗanda suke bayyana gaskiya ba tare da tsoron kowa ba, shi kullum a shirye yake. Inda za a bar shi ya zartar da abin da ya ji daga bakin manzon Allah, ko da kalma ɗaya ce, in ya so bayan ya faɗi a yanka shi, zai so haka. Ya taɓa faɗi, ya ce: لو وضعتم الصمصامة على هذه، فأشار إلى قفاه، ya ce: ثم ظننت أني أنفذ كلمة سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن تجيزوا علي لأنفذتها. Ya ce wallahi da za ku ɗaura babban takobi a nan, nan ina wuya, wato ku yanka ni, amma da kuka ɗaura takobin sai na tabbatar da zan iya faɗin kalma ɗaya tak da na ji daga bakin manzon Allah sallallahu kafin ku ƙara za ku yanka wuya na, wallahi da na zartar. Abu Dharr kenan. Shi ne wanda yake cewa: man alima shay'an falyaqul bihi, duk wanda ya san wani abu na ilimi to ya faɗi. Wa man lam ya'lam, wanda kuma bai sani ba, falyaqul Allahu a'lam, to ya ce Allah shi ya fi sani. Domin fa inna min al-ilmi an taqula lima la ta'lam Allahu a'lam. Domin yana daga alaman ilimin mutum ka faɗi in an tambaye ka game da abin da baka sani baka ce Allah shine mafi sani. Abi Dharr al-Ghifari kenan. To shi ma sai zan a zamanin khalifancin Uthman, sai na Uthman yana da wani abu da yake kyama gare shi. Sannan na ƙarshe Ammar bin Yasir, shi ma babban sahabi ne wanda saboda musuluntansa mahaifiyarsa ta ce ba za ta kuma cin abinci ba, ba za ta kuma ɗanɗana abinci ba har sai ya ba addinin Muhammad. Ya ce in wannan ne mama, gaskiya fa sai dai za ki mutu ki mutu, amma gaskiya ba zan bar addinin Muhammadu. Mama, gwamma ki ci abincin ki kawai, ki ci abinci ma ki natsu, ni ma zo miki wa'azi in kira ki zuwa musulunci. Amma wai in har kin wai kina ganin kin ce ba za ki kuma ɗanɗana wani abu ba na abinci har sai na bar addinin Muhammad, to gaskiya mama ba zan bari ba. Shi ne ya zan ana gana musu azaba kala-kala da shi da mutanen gidansa. A lokacin kuma musulmi 'yan kaɗan ne wanda suke tare da manzon Allah sallam. Idan manzon Allah ya zo wucewa ya ga ana gana musu azaba, sai ya ce musu: sabran ya ali Yasir, fa inna mau'idakumul janna. Yace ku yi haƙuri ya ku mutanen gidan Yasir, haƙiƙa ma'alƙawartan ku shine aljanna, ku yi haƙuri. To kun ga wayannan sahabbai ne manya, na ba ku tarihi su ne a taƙaice a taƙaice, kowa da wani manƙaba ta shi. To sai zan sahabi Usman, kowanne daga cikin wayannan guda uku, Abdullahi bin Mas'udin, Abi Dharr al-Ghifari, Ammar bin Yasir, yana da kyama gare su, kuma manyan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanat Banu Hudhail, to sai Banu Hudhail, wato mutanen da kabilan da shi Abdullahi bin Mas'udin ya fito, wa Banu Zuhra da Banu Zuhra, sai kasance fi qulubihim ma fiha, sai kasance wani abu a cikin zuciyarsu na bacin rai ya kasance li Khalid bin Mas'ud, saboda Khalid bin Mas'ud a gurin Khalifa Uthman yana kyaman shi. Yanzu ya sai ya zam ina kyamanka, to kaga mutanen ka su ma za su yi mai ba za su ji daɗin abin da nake maka ba a matsayin na shugaba, ina kyamanka. Kuma su ga dukkan binciken da suka yi ba su ga wani abu da zai sa misali in kyamace ka ba, amma dai gashi ina kyamatan ka. To su yanzu yaya alaka na zai kasance da su? Zai zama alaka mai kyau? Za su ce bayan kana kin dan uwanmu, bayan kana wulaƙanta dan uwanmu, bayan kana kyaman dan uwanmu. Kuna fahimta? To saboda haka, saboda kyamatan da sahabi Usman yake ma Abdullah bin Mas'udin, sai su ma mutanen Abdullah bin Mas'ud sai wani abu na bacin rai ya kasance a zukatansu saboda dan uwansu Abdullahi dan Mas'ud. Wa kanar Banu Gifar, haka nan kuma shi ma Abu Dharr al-Ghifari, kabi danginsa Banu Gifar wa aghlafiya da ƙawayensu, sai su kasance su ma man gadaba li Abi da duk wanda ke hushi saboda kyamatan da Abdullahi dan Mas'ud yake ma Abu Dharr al-Ghifari, sai su ma fi qulubihim ma fiha, sai su ma suka samu wani abu na bacin rai da damuwa a cikin zukatansu. Wa kanat Banu Makhzum, Banu Makhzum Kabilar kuma Ammar bin Yasir kenan. Sai su ma suka samu wani abu na ƙaiƙayi na damuwa a cikin zuciyansu. Kada hana kad ala Uthman, suka kasance su sun ma husatu, sun husatu akan sahabi Uthman. Don me? Li khali Ammar bin Yasir, saboda halin Ammar bin Yasir, don ya nuna kaman bai yi da su, yana kyamatar su, kaman ya dumping din su, ba ruwan shi da su misali. To sai ya kasance dangin su su ma sun samu damuwa akan wannan. Kuna fahimta? Tayyib. Waja ahlu Misra, to sai mutanen Misra sun ka zo, yashkuna bin ibn Abi Sarh, sun kawo suna karan wannan gwamnan da Uthman dan Affan ya saka a kansu, wanda dan uwansa ne. Suna cewa gaskiya Amirul Mu'minin, ba ma jin daɗin wannan gwamnan da ka sa mana, saboda yana mana kaza da kaza. Suka dinga lissafa abubuwa da suke koke game da shi ga khalifa. Fakataba ilaihi kitaban, to da sahabi Usman ya ji koken da suke game da shi, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga shi gwamnan Misra ɗin, ya tahaddada wufi, yana tsoratar da shi a cikin wasiƙan. Yana mana kaga tsoratarwa ai ba sai an gaya maka ba, to ka bari kasancewa wannan kaza shugabanci Allah zai tambaya kaza kaza, ba tsoratarwa ba kenan misali ko, yana tsoratar da shi a ciki. Amma duk da haka fa'aba ibn Abi Sarh an yaqbala ma nahahu anhu Usman, sai shi gwamnan Misran da sahabi Usman, Sayyidina Usman khalifa ya shugabantar da shi, sai ya ƙi karɓan abin da sahabi Usman ya hana shi kai yayi, sai ya ƙi hannuwa. Kun ga yayi ma nan shi ma yayi ma me, ya ma amirul mu'minin me, ya mai tawaye. A shugaba gaba ɗaya ya sa ka kamar yanzu shugaban ƙasa ya ce wani gwamna ya yi kaza kuma gwamna ya ƙi, ya mai da rashin kunya, ya ƙi, ya mai tawaye kenan, yi zai gaban kanshi kenan ko. To sai ki karɓan wannan abin da sahabi Usman ya hana shi. Maimakon haka ma wa daraba ba'd man atahu min qibal Usman min ahli Misra mimman kana ata Usman faqatalahu. Maimakon ma ya ji, sai ya koma ya doki daga waɗanda sun ka je suka zo daga ɓangaren Sayyidina Usman, daga mutanen Misra waɗanda sun ka je gurin sahabi Usman a Madina suka kai ƙaran wannan gwamnan nasu, sai ya doke shi, bai ma tsaya a nan ba, faqatalahu, ya kashe shi. Kun ga alamar ya me, ya yi muni. Fa kharaja min ahli Misra 700 rajul, sai mutane 700 daga mutanen Misra sun ka fito, kamar ya kore su kenan, sun ka fito daga Misra. Fa nazalul masjid, suka sauka a masallaci. Kuna fahimta? Suka wato sun ka bar Misra sun ka zo ina? Madina. Sun ka sauka ina? A masallaci. Masallaci ina? Masallacin Madina. Kun fahimta yanzu sai? Wa shakau ila sahabati fi mawaqiti salati ma sana ibn Abi Sarh bihim, sai suka kai kuka zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu da sun kai saura a wannan lokaci, a lokutan sallah. Sai sahabban manzon sallam bayan rasul manzon sallam, sai lokutan sallah ne suke fitowa zuwa ina? Masallacin. Ba gaba kowa ya tafi ina? Kowa ya tafi sana'arsa, nema. Mai karantawa kuma yana gida yana karantawa, kamar su Ibn Abbas da sauransu. Kun gane ko? To sai wayannan mutanen Misra guda 700 da sun ka fito daga Misra suka kawo karan gwamnansu, sai suka yi amfani da lokutan sallah. Idan sabon manzon Allah suka zo masallaci, kafin su koma gida sai su gaya musu suna ga abin da wannan gwamnan da Khalifa Uthman ya shugabantar da shi a gare su yake musu. To da sabon manzon Allah suka ji irin koken nan yayi yawa. Dama kuma kar manta, tun a farkon ma halifancinsa akwai sabon da suke mai suka kyamaci shugabancinsa, ba wai saboda yana da mugun manufa ko na ba, a'a, saboda yana son mutanen shi da yawa. To kaga ko mutum na son mutanen da yawa, to wani abu na makamai ya zo zai me, zai ba su. Kuna fahimta? Ɗayyib. To saboda wannan koke da wayannan mutane 700 da sun ka fito daga ƙasar Misra suka sauka a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi amfani da lokutan salloli suna ta gaya masa sabon manzon Allah kokensu game da wannan gwamna na Misra wanda Khalifa Usman ya sa musu. Jin wannan koken ya yawa, faqama Talha ibn Abdullah, Sai ɗaya daga cikin manyan sabon manzon mai suna Talha dan Abdullah sai ya miƙe. Fa kallama Uthman bi kalamin shadid. Kai, sai je gurin khalifa ya ce, ya khalifa, kana da masaniya game da abin da ke faruwa game da gwamnan da ka tura Madina, amin, ka tura a ƙasar Misra, abin da yake ma mutanensa? Ya yi masa magana mai zafi. Misali, shi Talha ɗan Abdullah ya yi magana mai tsanani. Ba shi kaɗai. Ubaidu ne ko? Aiwa, Ubaidullah shi fi daidai, amma ni na yasa Abdullah. Eh, to Talha ibn Ubaidillah haka ya kamata. Eh, Talha ibn Ubaidillah. Kuna kudu haka ne ko? Nawa Abdullah ya sa. Tayyib, tayyib. To ba shi kaɗai ya tashi ya masahabi Uthman magana game da wannan gwamna na Misira da ya sa ba, game da koke da mutane suke kawo game da shi. Wa arsalat Aisha radiyallahu anha ilai. Aisha ma, Allah ya kara mata yadda, ummul mu'minin, ita ma daga gida, tana gida da ta ji abin ta ji, ita ma ya kawo kunnanta, sai ta aika da saƙo zuwa gurin sahabi Usman. Ga abin da take cewa, faqalat, ta ce, taqaddama ilayka ashabu Muhammad alaihi salatu wassalam. Yanzu kai sahabi Usman, a ce sahabban Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, su gabato a gare ka, wa sa'aluka azla hadha ar-rajul fa abaita, kuma su roƙe ka ka cire wannan gwamnan da ka sa a Misra saboda abin da yake ma mutanen Misra, kuma ka ƙi. Aisha ta aiko da tambaya, yanzu sahabban manzo sallallahu su yi taro, su yi kwamba, su zo gurinka Sayyidina Uthman, su roƙe ka, su tambaye ka cewa abin da ya fi kyawu, tunda maganganu akan wannan gwamna ya yi yawa, ba zai yi a ce mutanen Misra gabaki ɗaya su yi ma gwamnan nan ƙarya ba, abin da yake musu ya yi yawa, a ce su sabon manzon Allah su zo maka da wannan magana, su roƙi cewa ka canza shi da wani, amma kuma ka ƙi. Kun ga sai alamar tambaya ko question mark, alamatul istifham. Sai ta ce, fa hadha qad qatala minhum rajulan. Wannan fa gwamna da ka sa a Misra har ya kai ga kashe wani mutum daga cikin su. Ka kuma ta mun karanta ko? Ya kashe wani mutum daga cikin su. Fa ansafahum min amilik. Kuma daga ainihin ma'aikatan mana wanda ka saya gwamna, shi ya aikata wannan abun, amma baka ɗau mataki ba. Wadda khala alayhi Ali bin Abi Talib. Bayan wannan sako da Aisha ta aiko masa, ba su tsaya nan ba kuma, sai sahabi Ali bin Abi Talib shi ma ya shigo gurin wa? Ya shigo gurin Sayyidina Uthman. Fa qala, ya ce, inna ma yas'alunaka rajulan makana rajulin. Yace, ya Uthman, Sayyidina Ali ya ce, ya Uthman, ni abin da na fahimta, wannan koke da mutanen nan suke ta kawowa game da wannan gwamna da ka ɗaura a ainihin kansu, suna roƙonka ne ka sanya wani mutum a matsayin wani mutum, ma'ana ka canza shi ka kawo musu wani, tunda koke yawa kansa, suna neman ka canza shi ne ka kawo wani. Wa qad da'u qibalihi daman. Yace kuma ka sani, ba su tsaya a nan ma, har sun kai ga yin da'awan jini ta ɓangarensa don ya kashe musu mutum. Mai Allah ya ce bayan misali ‘ya'yan annabi Adam guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya. Wa ya kashe wani? Kabil ya kashe Habil. To daga nan sai Allah ya ce mai bayan da abu ya faru, sai Allah ya ce, min ajli dalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Kuma inda yake cewa, wa katabna alayhi fiha anna an-nafsa bin nafsi. To hamma ta kai ga suna da awan jini ta ɓangaren shi dan ya kashe musu ɗan uwa. Sai ce, fa'azilu anhum waqt bainahum. Ni abin da nake gani, ka cire shi daga shugabantansu Misra, kuma ka yi hukunci tsakaninsu. Ya ce, fa'in wajaba alayya haqqun fa'ansifhum minhu. In ma har wani haƙƙi ya wajaba a kan shi, to ka tabbatar da haƙƙin nan da ya wajaba a kan shi ya biya. Shawarar da waye ba shi kenan? Sabi Ali radiyallahu an. Faƙala lahum, To a bisa wannan ganin da ya ga sahabban manzon Allah zo suna ta mai magana, ga Talha ibn Ubaidillah, ga Aisha ummul mu'minin, sannan ga Sayyidina Ali shine na uku, kuma duk dai maganarsa akan wannan dai mutum ne, akan shi gwamnan Misra ne. Sai sahabi Uthman ya tara su mutanen Misra, faqala lahum, sai ya ce musu: ikhtaru rajulan uwallihi alaikum makanahu. To ina so ku zaɓi wani mutum, ina so ku zaɓi wani mutum wanda zan shugabantar da shi a kanku a matsayin wanda kuke so kuke ta koke a kan shi. Kun ga ya ji shawaran wa? Ya ji shawarar sahabbai kenan gaba ɗaya, tun daga Talhatu ibn Ubaidillah zuwa Aisha har zuwa ga Ali bin Abi Talib. Sai ce to yanzu ku zaɓi mutum guda ɗaya wanda zai shugabantar da shi a gare ku a matsayin wannan. Fa ashara nasu alayhi bi Muhammad bin Abi Bakar, sai mutane suka yi mai ishara, to mu wanda muke so Muhammad dan Abi Bakar, ma'ana Muhammad dan Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar sahabi Abubakar, a cikin ayansa akwai Muhammad. Suka ce mu shi muke so ka shugabantar da shi a matsayin shugabanmu a gwamnan Misra. Kun gane ko? Fakalu, sai suka ce ista'mil alaina Muhammad ibn Abi Bakar, muna so ka shugabantar da Muhammad dan Abubakar akan mai zama shine gwamnan mu. Fakataba ahadahu wa wallahu, sai sahabi Uthman ya rubuta wasiyarsa. Dama ai duk shugaban in ka zaɓe shi zaka yi mai wasiya, ko ina maka wasici daga ji tsoron Allah, kai adalci, kai kaza. To sai ya rubuta wasiyarsa wa wallahu, sai ya shugabantar da shi. Yanzu an cire wa? An cire Ibn Abi Sarh dan uwan sahabi Uthman, an sawa Muhammad ibn Abi Bakr. Wa kharaja ma'ahum adadun min al-muhajirin wal ansar, sai wani adadi mai yawa daga muhajirun da kuma ansar sun ka fita tare da wa? Tare da wa'annan mutane guda nawa? 700 wanda suka zo suka kawo koken wannan gwamna a kansu. Sai suka fita tare da su. Me suka fita tare da su su yi? Yanzuruna fi ma bayna ahli Misra, don su je su ga me yake tsakanin mutanen Misra wa ibn Abi Sarh da wancan gwamnan nasu na da wanda yanzu khalifa ya tsige shi ya sa a madadin shi wa Muhammad ibn Abi Bakr. Fa kharaja Muhammad wa ma'ahu, sai shi Muhammad sabon gwamna na Misra wanda an ka zaba ya fita tare da wanda suke tare da shi. Falamma kana ala masirati thalathati ayyam, lokacin da Muhammad dan Abi Bakr ya kasance a bisa tafiyan kwana 3 minal Madina, daga Madina. Kun san a wancan lokaci ba maganan ma jirgin sama ba, ba maganan mota ba, ba maganan mashin ba, ko keke babu, ko ba ka bane? Daga raƙumma sai mai sai dawakai, kuma su ma wa'annan sai wa'anda sai masu hamshakan masu kuɗi, ko ba ka ba, su ne suke hawa irin wa'annan, wanda bai da shi bai iya hawansu. To saboda haka kun ga tafiya ne, ka kaddara yanzu daga Madina zuwa Misra akwai tafiya da yawa, ko da a mota ne ka san ba ƙaramin kilomitoci za a yi ba. Kun ga kun ban da ko? Don haka lokacin da shi Muhammad ya kasance a kwana yini na uku bayan ya baro garin Madina, sun nufi ina? Misra. Suna cikin wannan hali a yini na uku bayan barin su mena Madina, suna cikin tafiya, idahum bi ghulamin, sai kawai suka haɗu da wani yaro. Wannan yaron aswad baki, ala ba'irin, yana tafi akan wani raƙumi nashi. Yakhbatul ba'ir khabatan, shi wannan raƙumi yana faɗuwa, kamar yana bagauniya, yana faɗuwa, yana tashi, yana faɗuwa. Shi kuma wannan yaron yana kan me? Yana kan raƙumin. Ka annahu rajulun yutlab, kamar dai mutum ne wanda ake neman sa. Abin nufi shi yaron da ke kan raƙumin yake kada raƙumin misali, saboda sauri, kamar gaggawa, kamar ana bin shi, kamar ana neman shi, kamar mai laifi ana neman shi, yana son raƙumin ya mai ya sauri, shi da suke ringa faɗuwa yana abin nan. Kun gane ko? Au ya tsalo, kamar dai shi ko dai wani kamar wanda ake neman shi, ko kuma shi ma yana neman wani. Kaga duk dai ɗayan biyun nan za a yi sauri ko? In shi ake nema bai so a gan shi, yana so ya mai ya sauri ya gudu. In kuma shi yake nema wani, yana so ya sauri don ya cimma wannan.
Kuna fahimta? Fakala lahu ashabu Muhammad alaihi salatu wassalam, sabon manzon Allah da suke tare da wa sabon gwamnan Misra shine Muhammad bin Abi Bakar, sai suka ce ma wannan yaro, suka ce ma qissatuk, ya kai wannan yaro, mi a kissanka, mi an labarinka, ba mu labarinka, mi an labarinka, wa ma sha'anuka, mi an sha'aninka, ka annaka haribun aw talibun, kai dai yanda muka ganka, yanda ka bayyana gare mu, kamar dai kai wanda kake gudu ne, kamar wasu sun biyo ka kana gudu, kana so ka guje musu, ka tsere musu, ko kuma kai ne kake neman wani, haka muka kalle ka. Ɗaya biyu dai, ko dai kamar wanda ake nema kana gudu ka a kama ka, ko kuma kai ma kana sauri ka cimma wani wanda kake nema. Mun fahimta ko? Faqala lahum, sai ya ce musu, ana gulamu amirul mu'minin, ni yaron sarkin mu'mine ne. Wa kenan? Uthman bin Affan. Ni yaron sarkin mu'mine ne. Wajjahani ila amil Misr, sai ce ya aike ni ne zuwa ga gwamnan Misra. Kuna fahimta? Fakala lahu rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma wannan yaron, kun gane ko? Sai ya ce ma wannan yaron, hadha amil Misr, a in gwamnan Misra ya ake ka zuwa ga, ai ga gwamnan Misra, tunda Muhammad bin Abubakar shine sabon gwamna, wancan yanzu ba shi ba ne gwamna. Suka ce ai gashi, ai ba sai ka sha wala ba, gashi nan. Fa qala, sai yaron ya ce, laisa hadha aure, ni ba wannan nake so ba. Kenan shi bai da labarin an canza, shi wancan yake magana. Kun gane ko? Wa ukhbira bi amrihi Muhammad bin Abi Bakar, sai an ka bai Muhammad dan Abi Bakar labarin wannan yaron, ga abin da fa yake faruwa. Kuna fahimta? Fa ba'atha fi talabihi rajulan, sai Muhammad bin Abi Bakar ya aika da wani ya je ya nemo shi ya zo da shi. Kuna fahimta? Fa akhadahu, sai wanda ya aika ɗin nan ko ya je ya kamo shi ya zo da shi. Fa ja'a bi ila, ya zo da shi gurin Muhammad bin Abi Bakr, sabon gwamnan Misra ko? Fa qal, sai Muhammad bin Abi Bakr ya ce masa, ghulam man ant, kai yaron wane ne? Fa aqbala marratan, wani lokaci sai yaron ya jiyo ya kula yana cewa, ana gulama amirul mu'minin, ni yaron sarkin mu'minai ne, khalifa. Wa marratan, wani lokaci kuma ya kula sai ga cewa, ana gulama Marwan, ni yaron Marwan ne. Kaga ya zan fuska biyu, akwai alamar tambaya kenan, shi ma bai da seti, akwai alamar tuhuma, akwai ayan tambaya akan shi. Wani lokaci ya tambaye shi ce kai yaron wa? Sai ce ni yaron sarkin mumine ne. Wani kuma sai ce a ni yaron Marwan ibn al-Hakam ne. Kun ga akwai me? Akwai magana ko? Hatta arafahu rajulun annahu li Uthman, har wani mutum daga cikin su ya tabbatar da cewa wannan yaron ƙarya yake yi, shi ba yaron Marwan ba ne, yaron Uthman bin Affan ne, amirul mu'minin. To ganin wannan ya tabbatar da wannan magana, faƙala lahu Muhammad, sai Muhammad sabon gwamnan Misra sai ya ce ma wannan yaron, ila man ursilta, gurin wa aka aike ka? Ƙala, sai ce ila amil Misr, an aike ni ne zuwa gwamnan Misra, an aike ne zuwa gurin gwamnan Misra. Qal, sai Muhammad bin Abubakar ce masa, bimaza, da me an aike ka, da me? Qala, sai ce bi risalatin, da wasiƙa, saƙo, an aike ni da saƙo. Qala, sai Muhammad bin Abubakar ce masa, ma ka kitab, saƙon na tafi da kai, ma'ana wasiƙa tana tare da kai, saƙon da aka aike ka wasiƙa tana tare da kai. Qala la, ya ce a ba ta tare da ni. To kun gane ma ko alama kuma tambaya a nan yau, ya za a yi kace an aike ka zuwa ga wani kuma an ce saƙon ba yana tare da kai, ce a'a? Kaga tambaya na biyu. Ganin wannan sai Muhammad ya ce kai, ku binciki wannan yaron, ku caje shi. Fa fatashu, sai suka bincike shi, suka bincika, suka caccaje shi ga baki ɗaya. Falam yajidu ma'ahu kitaban, ba su samu wasiƙa tare da shi ba. Wa kanat ma'ahu idawatan Qad yabisat, amma tare da shi akwai wata 'yar gora ta bushe, gora kamar 'yar gora wacce ake zuba ruwa, kun gane, ta bushe ba komai a ciki. Fiya shay'un ya taƙalƙal, ta bushe amma in aka girgiza goron sai a ji wani ƙarin wani abu kace kace kace, wani abu yana ƙara a cikin goron, amma goron ta bushe ba ruwa a ciki, amma kuma in aka girgiza tana ya taƙalƙal, yani ya tasawwat, yana ƙara kacal kal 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 kal. Fa harraku, sai suka motsa goron, wato suka girgiza, liyakhruj, saboda wannan abin da yake ƙara ya mai ya fito. Falam yakhruj, amma abin bai fito ba. Fashaqawil idawa, sai suka samu wani abu sai suka tsaga wannan goran. Aka ga dole abin ya fito yanzu. Suka tsaga, suna keta goran nan. Fa idza fiha kitabun min Uthman ila ibn Abi Sarh, sai ga wasiƙa a cikin wannan goran. Ashe wasiƙan ne yake ƙara. Sai ga wasiƙa daga Uthman khali amirul mu'minin zuwa shi gwamnan Misran da an ka cire. Kun fara gani? Fa jama'a Muhammad man kana indahu min al-muhajirin wal ansar wa ghairihim. Sai Muhammad bin Abi Bakar sai ya tara waɗanda suke tare da shi daga muhajirun da ansar da waɗanda ma ba su bai tara su gabaki ɗaya. Thumma fakkal kitab, sa'annan sai domin kada ya buɗe wasiƙa shi kaɗai a ce ya yi wani abu, sai da ya tara su gabaki ɗaya duk suka kewaye shi. Sannan sai ya buɗe wannan wasiƙa bi mahadar min da halartar su, ku zo ku zo ku zo. Ba wai kamar ya buɗe ya ce ku tsaya nan, a'a, a buɗe wasiƙan kowa ya gani, ku ga abun da shi ne bi mahadarihim, da halartuwansu, kowa ya halarto, ya buɗe ido, ya sa ido, an buɗe wasiƙa don a ga me ke cikin wasiƙan. Kun kuna fahimta? Fa'iza fihi, ana buɗawa sai ga abin da ke cikin wasiƙan. Wasiƙan na cewa idza ataka Muhammadun, ya kai gwamnan Misira tuɓaɓɓe, don shi ne aka tuɓe ko? Idan Muhammad ya zo maka, waye Muhammad? Sabon mai? Sabon gwamna. Kama na ce mai kenan, idan sabon gwamna Muhammad ya zo maka, wa fulanin wa fulanin, da wane da wane tare da shi suka zo maka, fahtal fi qatlihim, to kai ƙoƙarin kashe su. Kun ga she ba yau aka fara makirci, yawa kalmar kenan, ba yau aka fara makirci ba, an daɗe yana makirci. Idan Muhammadu da wane da wane suka zo maka, kai ƙoƙari cikin kashe su. Ba ma wannan kaɗai ba, wa abdul kitabahu, ka ɓata wannan wasiƙar tashi. Wa qarri ali wa qarri ala amalika, ka tabbata a bisa shugabancin da na baka na gwamnan Misra. Kaga ana son a yi rigima kenan. Bayan shi khalifa ya cire wanda ake koke, ya sa sun zaɓi sabon wa? Sabon gwamna. An taho, to kuma yanzu a zo a samu cikin wasiƙa cewa kuma wasiƙa ga ta daga gurin Usman. Ku gane, an daɗe ana shari da makirci, bayan za ka fara ba. Wai a cikin wasiƙan bayan ya ce idan sun zo maka kai ƙoƙarin kashe su, shi sabon gwamnan da wanda aka shi kai ƙoƙarin ka kashe su, sannan ka ɓata ainihin wannan wasiƙa tashi, sa'annan kuma ka tabbata a bisa matsayin da na baka na gwamna, hatta ya atiyaka ra'ayi, har ra'ayina ya zo maka. Wahbis man yaji'u ilayya yatazalamu minka, kuma duk wanda ya zo gurina yana neman in kwato mai abin da ka zalunce shi, ka sa shi a kurkuku. Kudi ba duk maganganun da ke cikin wasiƙa maganganun ƙwarai ne, ba maganganun ƙwarai ba ne. To a namu tunani yanzu ba mu kai ba, amma tsakaninmu da Allah dukanmu nan musulmi ne, mukanmu nan, kuma dukanmu nan masu tsoron Allah ne. Kai daga jin wannan za ka yadda a ce wannan magana ya fito daga bakin Sabi Usman? Ba zai yi ba. Sai ce la ya'tiyaka ra'ayi fi dhalika insha Allah ta'ala, ra'ayina zai zo maka in Allah ya so game da wannan, amma dai wannan shine abin da nake umurtan ka kai. Falamma qara'ul kitab, Lokacin da suka karanta wannan wasiƙa, suwa? Sabon manzon Allah da Muhammad dan Abubakar da aka zaɓa sabon mai sabon gwamna. Lokaci ya yi, to ku yi haƙuri. Na san abu za ku ce a ci gaba da mu ji ina aka, to lokaci ya yi, saboda haka za mu ainihin dasa aya a nan, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Ai ƙoƙari a halarto insha Allah don mu ji a ƙarshe abin. Ku gane cewa shugabanci ba abin nema ba ne, shugabanci abin guje ma ne. Ba kamar yanzu ba inda muke ake neman shugabanci ruwa, me ake cewa, ido a rufe kawai da kawai a samu. Wallahi shugabanci abin tsoro ne. Ga shi sahabi Usman, shi zaɓensa fa an kai, ya yi kamfen ne a zaɓe shi? Na tambayin ku, bai kamfen a zaɓe shi ba, Allah ne ya kaddara a zaɓe shi. To amma ga shi duk da haka an samu waɗanda suke makirci don su ainihin wato assasa fitina. Haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kare mu, ya ci gaba da tabbatar da mu akan abin da daidai. Shugabanninmu Allah ka ba su ikon yin adalci, amma babban al'amari shine Allah ka ba su ikon sauraron malummanmu da sauran bayan Allah in suna musu nasiha ko suna ba su shawara, kuma Allah ya ba su ikon zaɓen mashawarta na ƙwarai, domin komin kyawun shugaba an aka yi rashin sa'a ya samu mashawarta miyagu, to shugabancinsa ba zai yi kyau ba. To Allah ya kiyashe mu, Allah ka kare mu daga wannan al'amari, kuma ka samu dace, kuma ka ba mu alkhairi. To saboda lokaci yayi, insha Allah nan za mu kwana, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mako mai zuwa sai mu ta ganin tsaya.
Gashi ɗazu wajejen
Lokaci ya yi, lokaci ya Ustaz.
Direban GSK wasu 'yan bindiga suka tare a hanyar su na Jibiya da rana tsaka, daidai wajen gab da azahar, suka kashe direban, suka kwashi fasinjoji daji a Jibiya nan kusa.
Allah ya sauke. To saboda haka Allah ya sauke. Sallu ala nabi.
Saboda karatun ya iya hawa.
Eh.
Kada karatun ya wuce ka'idan.
Eh, kware kware haka ne. Sallu ala nabi. To wannan karatu da muka yi, abin da muka karanta muka fassara shi daidai, Allah shi da ta da mu da ladan kunan da a ciki muka yi a ciki, Allah shafi mu shi gafarta mana. Abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na ne kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karasu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramce su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da ke da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman aure musamman ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda adda shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunan su, iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitinun da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatanmu. Allah ka mafaka ga baki ɗaya. Malam ya gaya mun ɗazu cewa akwai ainihin, kamar da kun ma ya ambata ai, a ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa wanda suka shuɗe na wannan ƙasa, wanda yana taimaka ma wannan masallaci da sauran dai ayyuka na addinin musulunci gurgudan abin da Allah ya wace mai, ba shi da lafiya, yana can ƙasar United Kingdom. Ba shi da lafiya, sun abin nan ciwon nashi ya ɗan tsananta ma sosai. To shine ake roƙon addu'a Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, kuma Allah ya sa zan jiyin da yake famar shi zan kafara kurakuransa. Allah subhanahu wataala ya tada kafaɗa kuma ya ainihin wato ba shi lafiya. Allah kuma subhanahu wataala ya ba da sauran ma marasa lafiya wanda suke gidaje da asibiti, duk Allah ya ba su lafiya. Allah kuma shi mana muwafaka gabaki ɗaya. Sannan wayannan yan uwa namu wanda suke hannun wayannan mutane yau wata 3 ba kwana 4, in ban manta ba, ina da kyautata tan tsakanin 28 ko 29 ga watan 3 ne a hatsarin jirgin ƙasa ya faru na bom, kuma aka yi sace wayannan mutane. Kun ga kuwa in March ne watan 3, muna wata nawa yanzu? Muna watan me? Watan 7. So watan su 4 yanzu cir suna hannun wayannan bayan Allah. An sako wasu, amma wasu suna nan a hannunsu. Kuma abin da zai baka tausayi, zai sa hankali duk musulmi zai tashi gaskiya. Ni dai jiya kan gaskiya ban yi bacci da kwanciyar hankali ba, yanda na gani a Facebook Yadda suke dukansu, duka ba da tsimagiya ba, da sanda. Ina jin wasu ma duk sun kare don sosai, suna ta ihu, suna musu. Kuma ga wasu can masu bindigogi sun kewaye dajin gabaki ɗaya, sun abin nan abin nan, su kuma masu duka suna ta duka da sanda. Sai can daga baya aka ce, "To ku bar duka, ku bar duka." Mutane suna ta kuka. Ga wasu, wani ya riƙe hannun shi, wani yana ta wani koyin shi ma kaman ya karye ne. Ga sunan dai abun ba daɗi malam. Gaskiya muna roƙon Allahu tabaraka wa ta'ala, ya Allah, mun imani ba wanda ya sai kwato wayannan bayan Allah daga hannun wayannan miyagu face kai ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ya Allah, kakka kama mu saboda laifin da mun kai ma. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka kwato mana wannan ƴan uwa namu da suke hannun wayannan miyagun mutane. Allah, ka gaggauta ka kwato su ga hannun su ya Allah. Ya Allah, mun san al'amarin ka kawai in ka so abu ya faru shine ka ce kun fayakun. Ya Allah, saboda muna roƙonka ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka tsare wayannan bayan Allah, ka kwato su daga hannun wayannan mutane salin alin ba tare da ainihin an samu wani ko an sun kashe wani ko sun wani mai wani abu ba. Ya Allah, ka kawo da su. Allah, ka ci gaba da tabbatar da ainihin wato a tsaronmu. Ya Allah, ka kare mu daga shirin wa'annan mutane, domin abun ba gaskiya ya shigo gadan gadan. Na karanta a Facebook nan, wannan ba maganar rumour ba ne, ita jiha ne, gwamnatin jiha ne take update na abin da ke faruwa game da security, cewa ta samu labari an ce wani daga cikin wayannan mutane sananne, ni ban san sunan shi ba, cewa ya shigo, sun shigo wannan gari da wasu mutane guda 2,000 da manya-manyan makamai, za su ta kama na kamawa kuma su kashe na kashewa. Sun shigo wannan ba wai jihar Kaduna ba, sun shigo ƙwaryan garin Kaduna ne. A nan labarin haka sun kace. To ya ga haka, ya Allah, muna roƙonka, mu dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ka kare mu. Ya Allah, ka mana ƙarshe wannan al'amari. Ya Allah, ka zauna da mu yafi. Ya Allah, ka ƙarfafa shugabanninmu su gane nauyin shugabancin da ke kansu ya Allah, kuma ka ba su ikon yin abin da yake shine daidai. Allah, kuma ka tabbatar da mu a bisa digadigan mu ya Allah. Allah, ka tabbatar da mu akan wannan addini naka, duk yanda zamani ya kai da canzawa, duk yanda abu ya kuntata ya kai ya kici ya kicewa, ya Allah, kar ka sa imanin mu ya tawaye da wannan. Allah, ka sa ma imanin mu ya ƙaru da wannan al'amura. Allah, ka mana wafaka ga baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.